أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 28 ga watan Safar shekara 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 22 ga watan Agustus shekara 2025 shekara ta miladiya. To kamar yadda muka saba irin wannan yini mai albarka, muna karanta wannan littafi Mukhtasar na Khalil bin Ishaq bin Musa al-Jundi al-Masri, wanda ya wallafa akan mazhab Imam Malik bin Anas. Wannan mazhab na Imam Malik bin Anas da ya an gina ta ne akan koyi da magabata, kamar yadda Ibn Abi Zaid al-Qayrawani yake faɗa a cikin risala, yace wa fi ittiba'i salafus salih an-naja, wato tsira ga wannan al'umma yana tattare da koyi da magabata salihai, wa hum qudwa fi ta'wili ma, kuma su ne abin koyi da shi akan abin da ake ta'awili na littafin Allah da sunnar manzon Allah, da kuma abin da suke na istikhraj abubuwa na istinbat. Kamar yadda Ibn Salah yake cewa kana mazhabuhu mazhab ahli al-haqq min ghairi batil min ghairi bid'a. Mazhabin Malik mazhab ne na mutanen gaskiya wanda babu bid'a a cikin shi. Kuma mun san manzo Allah alaihi salatu wassalam yayi gargaɗi, yana magana yace wal muhdathatul umur, masu kirkiro wani abu cikin addini, cewa ku guje kirkiro wani abu cikin addini, wa kullu bid'atin dalala, kowace bid'a bata ce. To wanda yake so ya bauta wa Allah akan mazhab na Ahlus sunna, wanda kuma aka gina shi akan koyi da magabata salihai, to gashi ga wannan mazhab na Imam Malik bin Anas, Allah ya ba mu ikon riko da shi.
Amin.
To kwanaki kam sun ja kusan wata 4 yanzu ba mu yi karatu ba. To alhamdulillah, komai da ya dawo kan nisabin shi. Muna roƙon Allah ya sa alheri cikin wani abin da muke karantawa, kuma ya buɗa muna, sannan kuma ya haɗa kanmu mu yi abin da ya dace duniya da lahira.
Amin. Amin.
To za mu fara fasali. Ya ce faslun, wannan fasali yana magana talaqus sunna wahidatun bi tuhurin lam yamassa fihi bila iddatin wa illa fa bid'i. Talaqus sunna saki iri biyu ne, sake mace ko dai ya zama akan sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya zama akan bid'a. Yani bid'a kirkiro shi aka yi wanda yake ya saba ma sunna. As-sunna didd al-bid'a aw al-bid'a didd as-sunna. Duk abin da ya saba ma sunna shine bid'a. To talaqus sunna wahidatun, saki ne guda ɗaya, bi tuhurin, lokacin da macen take cikin tsarki. Mutum zai saki matar shi ta zama tana cikin tsarki, ba ta cikin haila. Amma wani irin tsarki? Lam yamassa fihi, wannan a tsarkin nan bai take ta ba, bai shafe ta ba a cikin wannan tsarkin. Tunda ta yi tsarki bayan ta ƙara haila, tana cikin wannan tsarki bai shafe ta ba, to nan ne lokacin sakin mace saki na sunna. Kuma ya ce bila idda, bila iddatin, kuma kada ya kasance tana cikin tsarkin idda ne, domin iddan mace iri biyu ne. Akwai idda wadda yake Raj'i da kuma ba'in. In mutum ya sake matar shi saki na ɗaya ko saki na biyu, daga sake ta za ta yi idda, shine tsarki guda uku, na ɗaya, na biyu, na uku. To lokacin da take cikin wannan tsarkin idda, in ya ƙara sakinta a cikin wannan tsarki, ba zai ce wai shi ya yi sakin sunna ba, domin an tambaye shi, ai tana cikin tsarki ne na sake ta. A'a, wannan tsarkin ƙidaya kwanakin idda ne. Wanda ya haka shi ma ya ce wa illa fa bid'iyyun. Duk abin da ya saba ma wayannan abubuwa sharuɗan nan guda uku da aka faɗa, to wannan talaqul bid'i, saki ne na bid'a, ya saba ma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kuriha fi ghairi al-haid. To shi wannan sakin nan da yake kuma bid'i ne, amma bid'i makruh da kuma bid'i Muharram. Bid'i makruh da bid'i Muharram. Sakin bid'a iri biyu ne, akwai makruhi, akwai kuma Muharram. To yaushe ke zama makaruhi? Yace fi ghairi al-haid, in an saki mace ba tana cikin hailanta ba, fi ghairi al-haid, ba tana cikin hailanta ba, don abu ne makaruhi. In kan duba sharhin shi ya ce bila iddatina irdafi fi idda min talaqir raj'i fa talaqul murdaf, du'a sakin da ake hada shi fiha yud'a ko wa waqi shaytani fi ghairi wa kuriha al-bid'i al-waqi', kuma an karhanta saki wanda yake aukuwa fi ghairi al-haid, wanda ba cikin haila ba, wan nafas, da kuma jinin biki, bi an kana aksara min wahidatin, ya kasance yafi saki ɗaya. Domin cikin talaqal bid'i mutum ya sake mace fiye da saki ɗaya, shi ma talaqal bid'i ne. Mutum ya sake mace fiye da saki ɗaya, talaqul bid'i, domin yayi abin da bid'a sunna bata zo da shi ba. Wa fi tuhirin massaha fihi, haka nan mutum ya sake mace tana cikin tsarki amma kuma ya take ta a wannan tsarki, shi ma talaqul bid'i ne. Au ka muta'addin bi wad'ihi, ko mutum ya ƙara wato adadin sakin da yayi, in ya ƙara adadi to wannan bid'i ne ta, amma duk wannan saki ne makaruhi. Mutum ya sake mace tana cikin tsarki alhali ya shafe ta, haza makruh. Yaushe yake zama mamnu' wa haram? Shine mace tana cikin haila, tana haila, dama ba takin mace tana haila, mutum ya sake mace tana haila, wannan haram ne, mamnu'. Amma ya sake ta saki biyu ko uku, wannan makruh. Ya sake ta lokacin da yake ba a sake mace, misali tana cikin tsarki ne amma kuma ya take ta, shi ma bid'i ne. To amma shi wannan dukan su makruh ne. Me yake cewa nan? Fi ya kawo ta magana nan, wan nafas ko
بأن كان أكثر من واحدة
ya kasance ya fi guda abun nan,
أو في طهر
ko ya shafe ta a cikin shi.
أو مخلوقا.
Wa ko au muradafan murdifan au murdifan fi iddatin raj'i. Irdaf shine ka ƙara saki a cikin iddar sakin da yake saki ne wanda ake dawo da shi. Qala al-Bannani, cikin malaman Maliki al-Bannani me yake cewa? Zahiruhu, abin da ke zahiri, anna za'id ala al-wahida, duk wanda ya saki ƙari akan ɗaya makruhun, to wannan makruhu ne mutlaqan a sake. Mutum ya ƙara sakin mace fiye da ɗaya, to wannan makruhi ne mutlaqan. Wa fihi nazar, amma wannan hukuncin da shi Bannani ya faɗa ya ce akwai abin kula a ciki, Da qaulin Lakhmi, domin Lakhmi cikin malamai ya ce iqa'u ithnataini, mutun ya auka saki guda biyu, makruhun, makruhi ne, wa thalathatin mamnu'un, amma in mutum zai sake mace saki uku zama ɗaya, wannan abu ne wanda yake mamnu, an hana shi, haramun ne. Wa nahwihi, da irin shi, fil muqaddimat, a cikin littafin Ibn Rushd al-Jadd, wal Lubab, haka nan wani littafi na Malikiyya. Wa ubbira fil Mudawwana, amma a cikin Mudawwana an ba da bayani cewa bil karaha, abu ne wanda yake makaruhi ne. Lakin qala Rajraji, al-Rajraji yana cikin malamai shi ma, me ya ce? Muraduhu bit tahrim, abin da Muwatta take, Mudawwana take nufi nan cewa haram ne mutum suke mace saki uku gaba ɗaya. Wa naqala Ibn Abdul Barr, Ibn Abdul Barr ya ruwaito koko ya naqalo, wa ghayruhu, da wani shi cikin malamai, al-ijma, ya ce an yi ijma'i ala luzumi thalath, duk wanda ya sake matan shi saki uku wuri ɗaya, to malaman mazhab na Malikiya gaba ɗaya da na Hanabila da Shafi'iyya, amma na ana maganar mazhab ne, in Ibn Abdul Barr ya yi maganar luzum, yana maganar Malikiya, amma Hanafiya, Shafi'iyya da Hanabila da Malikiya, dukkan malamai sun yi ilzamin cewa duk wanda ya sake matan shi a zama ɗaya saki uku, to lalle wannan ya ce menene? Ijma' ala luzumi thalath liman awqa'aha, duk wanda ya sake to ta lazimce shi. Kaman dai fuqaha jam'a dukkan su, duk fuqaha, ba ulama ba, fuqaha sun ce duk wanda suke matan shi saki uku to ta saku. Ibn al-Arabi, me Ibn al-Arabi yayi? Shi ya tsananta ba. Ibn al-Arabi Maliki ya ce ma zabahtu dikan bi yadi qat, ni ban yake cewa shi bai taba yanka zakara da hannun shi ba don tausayi. Ya yanka zakara da hannun shi bai, kamar malama ya ce bai taba yanka kaza ba, ba su yanka kaza don tausayi. Walau wajadtu man yaruddu al-mutallaqa thalathan, amma da zan samu wanda za a saki matar da za a sake ta saki uku kuma yake ta koma gidan mijinta, shi Ibn Arabi da yake bai yanka zakara, da zan samu malamin da zai ce macen da aka sake saki uku ta koma gidan mijinta, la zabahtuhu bi yadi, da na yanka shi da hannuna.
An yanka malamai da yawa a Najeriya.
Wato malamai sun ce nan wato shidda fi jazr, tsoratarwa ke, ba wai zai yanka mutum ba ne, ba wai hukunci yanka shi ba ne. Irin abun bai kamata da malami da ya san kanshi malami ne faqih yayi irin wannan hukunci. Wannan ya tuna mun a cikin littafin Hisnul Afham na Dan Fodiyo, min Juyushil Awham. Dan Fodiyo rahmatullahi alayhi ke cewa wa min tilkal awham, daga cikin irin wahami da ke samu wayansu malamai, i'tiqad ba'du wayansu su anna ba'd ulama, cewa wayansu sashi daga malamai, allazina kana yufti bil raj'a liman tallaqa zawjatahu thalathan, wanda ya kasance yana yin fatawa cewa wanda suke matar shi saki uku ya mai da ita qabla zawaj, kafin ta sake auren wani namiji, lahu masnad, ko yana da abin da ya dangana gare shi mu'tabar wanda ake kula da shi fi zalika, yana da wani abu da ya dogara da shi, li kasrati ilmihi, domin babban malami ne yana da ilimi, a ce in ya ce a mayar da ita yana da wani ilimi. To wani wahami zai ce maka eh zai gaskiya ne yana mai, ya ce wa hadha aidan batil, wannan kuskure ne, wa wahmun, wahami ne, alal ijma', akan ijma'i. Wasu ila shaykhina, yake cewa an tambayi malamin su, ko da yake akwai bambancin shekaru, me yasa ce shaykhuna? Ya yana nufin mazhabin su ɗaya, dan shi Maliki ne, al-Maghili, wanda shigo ya musuluntar da mutane a ƙasar Afirka. Wasu ila shaykhuna Muhammad bin Abdul Karim at-Tilimsani fi tahlil al-mutallaqa thalathan, an tambaye shi al-Maghili da ya shigo ƙasar nan, ko kuma malami ne, babban malami na fiqh Malikiya, yaya tana halatta macen da aka sake saki uku qabla zawaj, kafin ta sake haihu aure? Wa qala man afta bi tahlil al-mutallaqa thalathan, duk wanda Ya ba da fatawa cewa a halatta mamacin da aka sake ta saki uku qabla zawaj, kafin ta sake aure, fa huwa jahilun dajjalun mudillun. Jahilun, wato yajibu ala man lahu qudra min almuslimina an yazjuruhu. Ya kamata duk wanda ke da iko ya tsawata mishi bi mastata, duk abin da zai yi min darb ko duka za a yi, alwaji mai ciwo, wa habsu tawil, ko kuwa tsare shi tsarewa mai dadewa, wa kullu ma amkana min jazr, duk abin da zai iya yi na abun nan tsoratar da shi. Malamai sun tsanani a wannan matsala ƙwarai da gaske na mai halatta. Ba wani abu ba ne, don wanda ya yi wannan fatawa zai rusa addinin musulunci kakaf.
Malam, shafi nawa ne?
Nawa ne? Matsala ta 53, matsala ta 53. Wanda yake ba da fatawa, sun rawaito hadis Ibn Abbas yana cewa kana talaq thalath, saki uku a zama ɗaya ya kasance lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saki ɗaya. Haka ne ya kasance lokacin Abubakar radiyallahu anhu saki ɗaya. Ya kasance lokacin Umar, shekara 2 na farkon Umar, saki ɗaya. Amma Umar da ya ga sakin yayi yawa, irin na saki uku uku, zai ke cewa qad ista'jala an-nas fi amrin kana lahum fihi ana. Mutane sun yi tsanani, sun gaggauta, suna gaggawa cikin al'amarin da Allah ya ba su jinkiri a ciki, domin Allah ya ce talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. At-talaqu marratan, at-talaqu ar-raj'i marratan. Sakin da zaka yi mai da mace guda biyu ne. Mutane na da sararin su sake mace ta ƙara idda, kafin ta ƙara idda ya mai da ita. Amma sai suka zo kawai bai son ma abun nan, kawai ya ce ya suke ta saki uku. Sai tara sahabbai ya ce mutane sun gaggauta akan wani al'amarin, shin azartar musu da aniyarsu, azartar musu da abin da suka faɗa? Sai sahabbai suka yi jima'i, eh, azartar. A cikin su Ali bin Abi Talib na ciki ba. Shi yasa tun lokacin nan, tun lokacin Umar har yau, duk wani faqihi da Allah ya bayyana shi, in dai faqihi ne fil fiqh, bai cewa a mayar da wannan aure ta saku. Me yasa ka ce zai rusa? In ka ce a hadith Ibn Abbas, kullum ana nuna mutane bambancin nassi da kuma fiqihu, abin da ake fahimta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Umar bin Khattab ya zo ya tambaye shi cewa ga ɗan shi Abdullah ya sake matar shi wahi haid, lokacin da take haila. Sai annabi ya ce murhu falyurajjaha, je ka ce mayar da ita har sai ta yi tsarki, sannan ta yi haila, ta sake tsarkin da bai taɓa ta ba, sannan yana so ya riƙe ta, yana so kuma ya sake ta. To wannan ita ce idda da Allah ya umarni a yi ta. An ce haila, hadisi ya zo akan mace mai haila. Amma in ka tambayi mace fa wadda take jinin biki, mai hukuncinta? Wanda ya sake mace tana jinin biki, hukuncinta ya fada daidai da wadda ke haila? Malamai suka ce ya fada, domin duka jini jini ne, ko ba haka ba? Ina suka samu wannan hukuncin? Daga hadisi? A'a, daga me? Daga kiyas. Daga kiyasi ne suka yi. Wato fahimtar hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aiki da su da sarrafa su na salaf ne, na salaf ne. Amma wanda ya ce zai bi gundarin nassin Qur'ani ko gundarin nassin hadisai, Ba tare da ya yi la'akari da fassarar su ba, to wannan ana tsoron mishi zai iya halaka ya ɓace. Kamar yadda mutane da yawa suna ikirarin abu kuma su ɓace don rashin sanin nassi da fahimtar nassi. Saboda haka wannan hadith na Ibn Abbas ba hujja ba ne, tunda dukkan fuqaha na malamai wanda suka san hadisai suka fahimci komai sun gane cewa wannan hukuncin ya tabbata ne lokacin Umar bin Khattab. Kuma Umar bin Khattab duk malamai sun san cewa annabi ya bashi lasin, ya bashi ijaza littashri' ya fitar da wani hukunci da shi da Abubakar. An ba su izini su fitar da wani hukunci bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin annabi ya ce iqtadu bil ladaini min ba'di Abi Bakr wa Umar, ku yi koyi da su. Bai ce koyi da wani ba, la Ali, la Uthman, la Muawiya, la a wayannan biyu ku yi koyi da su. So saboda haka cikin karama da Allah ya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar mai khalifai guda biyu da za su ci gaba da tafarkin aikin shi, da in wani abu ya zo duk yana cikin nubuwa. Wannan malamai sun yarda da haka. Saboda haka sha'anin Umar bin Khattab da Abubakar Siddiq a wurin malaman fikihu ba ƙaramin sha'ani ba ne, duk inda suka tafi. Kuma da ake ta wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, su waye farkon mu'minai in za a yi list na mu'minai number 1 wa sannan wa? To so duk inda suka tafi, duk inda suka tafi yana cikin shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wani suna cewa bari mu fara da insha, suna cewa Annabi yayi wasiya ya bammawa Ali cewa zama ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wasiya ya ce ku riƙe Ali, sai Abubakar da Umar suka ga a'a bashi bai yi ba. To abin da Abubakar da Umar suka bi shine shari'a Allah wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ƙarfin su kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai, yana zazzaɓi mai tsanani, har yana faɗan abubuwa da yake fata a zuciyar shi, amma ba wahayi ba ne. Nan take da ya magana sai Umar ya gane ciwo ne ba wahayi ba ne. Ku kawo takarda rubuta muku abin da ba za ku ɓace ba har abada. Wannan magana ce a shekara 23 ana saukar da Qur'ani hudan lil muttaqin, huda shiryarwa Qur'ani. Sai yanzu minti na ƙarshe ka ce zan rubuta abin da shi ba zai batar da ku ba. Sai Qur'ani kenan bai ƙunshi shiryarwa ba kenan ko? Gane ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin wannan har Allah ya suma, ya ce a karɓo takarda. Sahabbai sun zabura za su je, ce a kan wanda ya je, ya hana. Domin me za a rubuta? Duk abin da za a rubuta nan da duk zai soke Kur'ani kakaf. Umar ya hana. Manzo Allah ya suma ya sake farfadowa, bai sake maganan a kawo takarda ba. Aka kwara mishi ruwa ya ji sauƙi har ya fita ya yi huɗu ba cikin sahabban shi, bai yi maganan takarda ba. Sannan ya sake shiga na ƙarshe ya rasu. Shin Umar ya gaskiya ko bai ba? Abin da yake na muku nan, mutanen nan fa Allah ya ba su ikon tashri'i bayan na manzon Allah idafa su ƙara akan nashi. Saboda haka wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, yabi hanya ba tasu ba, to nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Saboda haka tunda Umar ya yanke da sahabbai cewa wanda ya saki matar shi saki uku a zama ɗaya ta saku, to wannan shine hukuncin shari'ar musulunci. Wanda ya zo da saɓanin haka shine malamai suka ce a mai bulala. Ibn al-Arabi ya ce shi bai iya yanka kaza amma a sa shi zai yanka shi.
Domin wannan salafiyya shine salafiyyan, shine salafiyya. To amma ina mutum yau zamani zai zo, in ka ce Ibn Taymiyya yayi fatawa, Ibn Taymiyya ba min salaf ba ne, min khalaf ne, kuma zai iya kuskure. Akwai wani abu, wani hadith ibn Imran bin Hussein ko Huzaifa bin Yaman, wanda yake shine sirrin Nabi nas. Mutane suna tambaya Annabi game da alheri, alheri, shi maganan sharri yake tambaya domin kada ya riske shi. Wato bayan hasken da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, haske zai sake dawowa bayan duhu. Amma Annabi ya ce fihi dakhan, wannan hasken zai zo akwai duhu a cikin shi, ta'rifu minhu wa tunkir, zaka ga wani abu ka yadda da shi, kuma zaka ga wani abu ka ki. Wato bayan manzon Allah da sahabban shi sun tafi, babu wanda zai zo da musulunci 100% kamar lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu shi. In an samu mujaddid zai jaddada iyakan abin da ya fahimta zai iya gyarawa, ba kuma shine komai mujaddidi yayi ba shine daidai, a'a shi ma zai iya wani abu zai iya magana ba. Saboda haka ba koyi da kowa yanzu sai salaf, yanda suka fassara littafin Allah da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ake fassarawa. Saboda haka na tsaya nan ne na muku bayani, domin kamar yadda kuka ce ya bayyana nan malamai ne wanda yin sabuna ila sunna, ana cewa wai Ahlus sunna ne, amma su suke ba da fatawan cewa wai mutum da ya sake matar shi saki uku ya mayar da ita wai saki ɗaya ne. Wannan kuskure ne, karya ijma'in sahabbai da tabi'ai da ulama fuqaha, kuma wannan rusa addinin musulunci ne, domin ka ba kowa ya fassara nassi. In ka ba kowa ya fassara, ba abin da ba a samu a cikin nas, ba abin da ba a samu. Sannan kuma dan mutum na ikirarin abu ba shine haka ba. Misali ƙasar America yanzu da take cewa demokratiyya, demokratiyya ba shine yanci ba. Akwai yanci a America? Kun ga ikirari ne da baki, amma da gaske akwai? Babu. Masu cewa suna son Ali Bait, Ahlul Bait, Ahlul Bait aslan matan mutum da zuriyar shi, amma kuma su zo suna zagin matan shi. Har dai Aisha radiyallahu anha wanda akan cinyanta Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ɗauke ran shi. Wannan suna son Ahlul Bait? Duk magana ce kawai a me? To mu ba da muke cewa sunna, muna sunna? A kai wa kanku adalci. Me? A'a. Wa tasimu, sahabbai sun rarrabu sun yi haka? To mu fa, to ba kan sunna muke ba, ikirarin ta muke, amma muna kanta la. Sufaye, sufanci ba maganan wai tsarkake rai daga hasada, daga girman kai, daga ujub, ba shi ba ne sufanci suke magana. Amma shin kai kaga a cikin malamai wanda hasada da zagi da mugunta da ƙeta ya kai kamar malaman sufaye? Malam zai baku labari. Fito izala kan shi ai muhawala ne na ƙoƙarin kashe malam. To ina maganan tazkiyatun nafs da sufanci yake yi? Iqrari ne. Ku gane iqrarin mutane daban da haƙiƙa me da ake daban. Kowa na iqrarin abu, amma abun nan mutane su ce Qur'ani kaɗai suke bi, Qur'ani kaɗai yake bi, amma yana bin Qur'ani shi kaɗai? La. Domin Qur'ani ne kuma ya ce ka riƙe Annabi sunna uswa. Uswa ya ne abin da yake ka bi shi kana ganin me yake yi, kai kwaikwayo da shi, kai koyi da shi. To ya za ka samu wannan ilimi a cikin Qur'ani? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a sunnar shi kuma ya ce rubba muballaga aw amin sami'an. Wannan sunna duk magana ta akwai fuqaha da za su fassara muku, akwai malamai da za su fassara muku magana ta, ba kawai dan ka ji ta ba. Allah bayyanar da su, fuqaha suka fito suka bayyana sunna. Yau wani zai ce maka a'a, Idza wajadna hadith wa huwa sahih fa huwa madhhabi. Kai waye da zaka fassara magana annabi sallallahu alaihi wasallam? Saboda haka duk mutanen da ke ikirarin abu, in ka duba hankali sai ka kuma ba su da, su ne afat, su ne ciwon wannan abu. Haka muka zama yanzu a duniya. Duk mai ikirarin abu kuma ya zama ciwon shi a cikin wannan al'amari. Allah shirya da mu. Walam yujbar ala raj'a. To duk wanda yake ya sake matan shi saki na bid'i, misali kamar ya sake ta fiye da saki ɗaya, tunda wanda ya sake matan shi saki biyu bid'i, koko ya sake ta cikin tsarkin da yake ya take ta, walam yujbar ala raj'a. To irin wayannan da suka irin wannan saki ba za a ce dole sai sun mai da matarsu ba, domin ya sake ta talaqul bid'i. Wane ne ake yin raj'i? Wanda ake raj'i shine wanda ya sake ta ta haila kawai, domin shine nassi ya zo sunna bayyane cewa wannan Ibn Umar, Abdullah bin Umar da ya sake matar shi, annabi ya ce ya mayar da ita sai ta yi tsarki, sannan ta yi haila, ta sake tsarki. To in ta sake tsarkin nan yana da iko, in yana so ya riƙe ko ya sake ta.
Kamar yadda aka ce ana mayarwa ɗin, a umarci shi ya mayar tun da ya yi cikin haila.
Eh. Ana me?
Ana iya tilasta shi ya maida tun da ya yi saki cikin haila.
Cikin haila kadai.
Eh, ana iya kiyasin shi kuma a ce in ya sake ta cikin jinin haihuwa a
Eh. In mace tana cikin jinin haihuwa, bayan ta haihu tana cikin jinin haihuwa, miji ya sake ta, sai a ce mayar da ita sai ta yi tsarki. In tana cikin haila ma ya mayar da ita sai ta yi tsarki. To ka qabla al-ghusl minhu, kaman dai mace ne. Eh.
Saki in ya mai da ita, in zai sake sakin na biyu ne ko na ɗaya?
Kaman yaya?
Ya mai da ita, in zai sake sakin shi wancan na farkon da ya yi ya lazimta.
Eh, ya lazimta ya qa.
Ya zama saki biyu kenan.
Eh. Eh, in yana so ba, ai nan shari'a ta ce in mutum ya saki matar shi tana cikin haila ya mayar da ita. In ya mayar da ita in nan, to shari'a ta halatta mishi, za mu zo kai, zai iya komai da ita, har za ta iya gadon shi. To in ta ƙare wannan haila ta yi tsarki na biyu, to yana da zabi, ko dai ya riƙe abun shi ko ya sake, saki na biyu kenan. Eh.
Wancan ya tabbata.
Eh, to shari'a wato hikima cewa mutum ya maida ita cikin tana haila, domin wato a ce mace ka mayar da ita kakka sake ta tana haila, domin namiji lokacin da mace ke haila bai kusantanta ko? To rashin kusantan macen nan ya fi sauƙi a kan namiji ran shi da ɗan wani abu kaɗan ya sake ta. Amma in ya san cewa tana da tsarki, to zai yi tunanin biyu, ni namiji ne ko maza ne, ko ba haka ba? Ko ba haka ba? To mace tana da tsarki, wato psychology namiji kullum abin da yake tunanin cewa, kamar yadda kuke ganin zakara yadda yake, in ka sa zakara cikin kaji, ya kuke gani yake? Kullum ba yana zagaye-zagaye ba? To haka kwakwalwar ɗan adam take zagaye-zagaye da mace. To lokacin da take haila yana nisantanta, to ɗan wani abu kaɗan zai iya sa sake ta. Shi yasa shari'a ta ce a mayar da ita sai ana so ya zama sababin da ya sa ka sake ta, ka sake ta ne kuma a lokacin ba wai don baka sha'awar ta ba, a'a kana sha'awar ta ɗin kuma ka sake. To lokacin da ka yi wannan sakin, to lalle saki ne na gaske. Shine hikimar wannan abu. Eh.
Na uku ne dama mutum ya yi a baya. Wannan saki ya yi tana haila.
Mutum ya yi saki biyu tana haila, dama akwai saki biyu, sai saki na uku ya yi shi a lokacin mai tana haila, a to ba zai dawo da ita ba, shikenan.
Kada ta mana.
Eh.
Masu faɗin sakin nan ba bayan sun yi sakin suna
Suna me?
Biyo sakin ta kuma rantsuwa.
Cewa
Kan cewa billahi ba za ki dawo. Saki da ya mata. Sai ya ce billahi ba za ki dawo. Kuma sai ya kayan sai bai da ita. Kabarin za ta yi jidda ba gidansu. Sai da mota sai bai kanta sai mota sai kai can gidansu.
To an hana wala tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna, su ma an hana su fita, dole mutum ta idda cikin gidanta.
Malam, mutanen mu.
A'a, to ai yanzu ba maganar shari'a muke yi.
Idan muka tafi aka je aka zauna gidansu, aka zauna aka kasanta, in za ta dawo ya za a yi?
Ita rantsuwa me kafara rantsuwa? Ko dai mutum ya azumi ko ya ciyar da miskinai 10 ko ya ce tufatar da su, shi ne kafaratu aymanikum wala ko wahfazu aymanakum, kafara zai kawai. To ka qablil ghusl minhu, to abin da yake macen da ta yi tsarki daga haila, tana cikin haila sai ta yi tsarki, amma bayan ta yi tsarkin nan ba ta yi wanka ba. Tunda ba ta yi wanka ba, kun ga miji ba zai zo mata ba. To ita ma wannan ba za a tilasta ya mayar da ita ba, domin tana nan cikin hukuncin mai haila. Aw tayammu aljaiz, ko ba ta yi taimama ba wanda yake aljaiz mai halatta mata yin sallah ko ya halatta mata miji ya kusanci ta. Wa muni'a fihi, sannan kuma an wato hana mutum yayi ya sake mace a cikin wannan haila, an hana. Wa waqa'a, amma kuma ya auku. An hana ka sake cikin haila, amma in kaifa waqa'a. Ya wasu na cewa ya za a yi abu an ce shari'a ta haramta kuma ce yayi. Ai bana misali ne, kaman shari'a bata hana a mari mutum a fuska ba, ta hana ko? To in wani ya mari wani a fuska, ya mare shi ko ya mare shi ba? Ya auku ko? To amma shin yayi daidai? Shine shari'a take cewa an hana ka sake matarka tana cikin haila, amma in ka sake ta kayi abu wanda yake muni'a mamnu haramun, amma kuma me ta saku. Domin ka igiya ce ka riga ka sa, an ce kakka yanka igiya, ka ɗauko, an ce kakka yanka igiyan ne in ana haila, ka ɗauko wuka ka yanka ta ana cikin hailan, kaga kai haramun ko? Amma igiya ta yanku? To shine ta yanku. Wa waqa'a ko? Wa ujibla raja'a, to nan kuma za a tilasta shi inda cikin haila ne ya mayar da ita wannan matan nan. Walau li mu'tadati dam, wannan koda wanda yake ta saba yin jini bayan tsarki. Kun san akwai wata mace hailar ta yadda take, in ta fara haila ta yi kwana 2 tana jini ko 3, sai kuma ta samu tsarki na kwana 1 ko 2 ko 3, sannan kuma haila ta dawo, wadda ake kira tana talfiƙi. Matukan bai kai kwana 15 ba, duka wa'annan kwanakin nan da ta yi tsarki sai a haɗa hailo a jinin da ta yi a haɗa shi ya zama duk haila menene? Haila ɗaya. To ko da mace ce wadda yake ta saba cewa jini yakan tsinke mata ya dawo, ya tsinke mata dawo, lima yudawo fifi lil awwal, wanda yake jinin da ana iya haɗa shi da na farko, to ko shi ɗin ma za yana cikin haila. Kun gane wannan bambancin? Mace ce wadda ke jini ke zuwa mata ya ɗauke, in ya ɗauke nan ta yi tsarki ko bata yi tsarki ba? Ta yi ko? To sannan kuma bayan kwana 2 jini ya dawo mata, ta shiga wani haila ko? To wannan jinin farko da jinin biyun nan hailoli ne daban-daban ko haila ɗaya ce? Eh? Haila ɗaya ce ba? To kun ga anan lokacin da ta yi ɗan tsarkin nan tsakanin hailar ɗaya, in ya sake ta a wannan lokacin kaman ya sake ta ne cikin haila. Kaman ya sake ta ne cikin haila. Shine yace walau li mu'tadati dam lima yudafu fihi lil awwal, irin jinin da ana ɗauko shi haɗa da na farko, wato matukan bai kai kwana 15 ba, amma in ya kai kwana 15 To wannan jini jinin istihada ne. To wannan ya sake ta saki cikin tsarki. Shine alal arjah, abin da ke fiye rinjaya wurin malamai, wannan tarjihi inda Ibn Yunus. Wal ahsanu adamuhu li akhir al idda, amma abin da yafi kyawo shine wato a ce wannan ba za a yi shi ba sai ƙarshen iddanta, wato a haɗa kwanakin zuwa ƙarshen iddanta. Wa in aba huddid, in kuma da aka ce ya mayar da matar shi tunda ya sake ta tana haila, shari'a ta ce ka mayar, aba ya ƙi, huddida, sai a tsoratar da shi, a zuwa ce to a kira shi. Thumma sujin, bayan tsoratar da shi cewa ka mayar, kana saba ma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ji tsoron Allah. Falyahdhar alladhina yukhalifuna, ku ji tsoron saba ma al'amarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaki. Thumma sujina, sai a kama shi a tsare shi. Thumma durib, aka tsare shi kuma ya ce dai ba zai mayar da ita ba, dure ba, sai a dake shi bi majalisin. Duka wannan abu uku a zama ɗaya. Farko a kira shi a tsoratar da shi, za mu wulaƙanta ka, ka mayar da matan nan. Ya ce ni ban son ta, shikenan na sauka da ita, ba zan rabu da ita ba. Ka saba mu sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ni dai ba zan mayar da ita ba. A kama shi to a ɗaure shi. Ya ce ba zai yi ba. To ku zo da shi a mai bulala. Kun ga mai bulala cikin mutane shikenan. Duk wanda aka ma bulala cikin mutane shari'a, to wannan ba karɓan shaidar shi, domin ya zama fasikin mutum. Bi majalisin ko wa illa irtaja al Hakim, in aka mai bulala kuma ya ce yaki ba zai mayar da ita ba, to irtaja al hakimu, sai a ce sai alkali ko shugaba sai ya ce to ke na mayar da ke gidan mijinki. Shi bai mayar ba, amma alkali yanzu ya mayar da ita, koma gidan. Sai ta koma. To in ta koma ɗin nan, wajazal wat'u, yana da haƙƙi kuma ya take ta. Wattawaruth, inda za ta mutu ko ya mutu za su yi gadon juna, domin shi alkali ya zama hukuncin shi hukuncin shi miji.
Allah ya saka malam da alkhairi. Wannan ɗalibi ya ce akramaka Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce suna na Suleiman Tari. Ya ce malam, tambaya ta ita ce, wanda ba shaƙiƙin mutum ba, ma'ana ba shaƙiƙi ba ne na miji, kuma babu wata alaƙa ta jini a tsakani, sai ya ba da umarni da saki sau har biyu, ma'ana ya saki matar shi har sau biyu da wani dalili nashi na kansa. Shin malam, menene halaccin yin wannan saki a musulunci? Ya ce Allah ya mai da malam gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambayar bata fito sosai ba. Mutum ne ba shaƙiƙin shi ba, wato li'ab ko?
Eh. Ko li'um.
Ko li'um. To sai me?
Ya ba shi umarni ya saki matar shi har wajen so biyu, ya saki wannan matar so biyu. Shin yaya matsayin halarcin wannan saki?
Wato wani shine ka ce wani mutum ya sa mutum ya sake matar shi, ko? Wani mutum ya sa wani mutum ya sake matar shi. Wannan mutumin da ya sa ka sake matan, ko uba ne ko uwa ne ko shaƙiƙi ko li'abbin ko li'ummin, duk ɗaya suke a hukunci. Ko uba mutum bai iya cewa sake matarka. Da aka ba shi wannan umarni sai me? Ta saku, ta saku. Shi ya sake ta.
Yau.
Eh.
Akwai wani ɗalibin wannan makaranta mai albarka wanda yake mahaifiyarsa ba lafiya, Isa Hayin Banki, yana fatan a sa ta addu'a Allah ya ƙara mata lafiya. Kamar yadda muka riga muka sani, akwai mai martaba Sarkin Zuru Muhammad Sani Sami, Allah ya mai rasuwa yau a kai jana'izar shi. Muna fatan a sa shi addu'a Allah ka yi mishi rahama. Akwai maƙota na wannan masallaci da dama da Allah ya mai rasuwa, duka a sa su addu'a Allah ka yi musu rahama.
Amin. Eh.
Zai iya sallar ƙasar a lokacin da za su zo nan, kuma zai iya duka sallolin shi, misali azahar da la'asar kuma magariba da isha. Wannan shi ne tambayar shi, insha Allah ya ƙara malam lafiya.
To duk wanda yake matafiyi, ko cikin teku ko cikin kan ƙasa, in dai matafiyi ne yana cikin tafiya, to yana da haƙƙin ya haɗa sallolin da ake haɗa salloli, kuma ya ƙasarun sallolin da ake musu ƙasaru. Ma'anan shi, azahar da la'asar yana da haƙƙin ya yi ƙasaru kuma ya jam'i, ko dai lokacin azahar ko lokacin la'asar. Kuma magariba da isha'i, ita magariba ba a mata ƙasaru, amma ana mata jam'i da sallar isha'i a lokacin magariba ko lokacin isha'i. Sai dai abin da ake so, lokacin da za a yi sallar jam'i, ya yi niyyar yin sallar jam'i tare. Misali, lokacin da zai yi azahar da la'asar a lokacin azahar, to ya yi niyya lokacin da yake yin azahar ɗin nan cewa na yi niyya zan yi ƙasaru ne kuma zan yi jam'i, domin ya ɗauko sallar la'asar ba cikin lokacinta ba ya kawo ta ita kusa. Haka nan magariba, sai ya yi niyyar zai jam'i, domin ya ɗauko sallar isha'i kafin maghrib shafaq ya kawo ta lokacin, sai ya haɗa wannan niyya, sai ta zama wajibi ne a jam'i. Ba kawai mutum ya zo ya yi magariba ba, ya zo kawai ya zo kuma daga baya niyya isha'i, daga baya ya yi isha'i. A'a, wuri ɗaya ka ba da ruksa. Wanda ya sallan magariba a gida, sai ya fito ya ga musulmai suna sallan isha'i jam'i, wannan an ba shi rangwame ya bi isha'i jam'i domin me? Domin ƙarancin lokacin magariba.
Sai muna fatan Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya.
Amin, amin.
Amin. Duk abubuwan da suke roƙon Allah, muna roƙon Allah ya amsa mana su. Wannan bayin Allah da suka rasu, tun daga kan Hajiya Hajara wacce take mana share-share a nan ɓangaren masallacin mata, zuwa shi mai martaba Sarkin Zuru da ya rasu, da kuma Malam Ibrahim, Alhaji Ibrahim Kufaina, sakatare na Jama'atu Nasril Islam na jihar Kaduna, wanda shi ma ya rasu aka mishi sallah shekaran jiya. Muna roƙon Allah ya gafarta musu. Wanda ba shi da lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Na'am.
Amin.
Ya rasu?
Amin.
Okay. Akwai ɗan wajen
Akwai Malam Alhaji Kamar
Idris wanda shi ma Allah duka ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. Marasa lafiya, shi ma janar ya zo amma ya samu sauƙi, muna fata Allah ya ƙara mishi lafiya. Wannan haɗari da ya samu a hannun shi, muna fata Allah ya zama kankara ga zunubansa ko ya ɗaga darajarsa. Muna fata Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Kamar yadda kuka ji, insha Allah ta'ala babu karatu gobe, sai wata juma'a ɗin malam zai sake yin karatu bi iznillahi ta'ala. Muna fata Allah ya ƙara masa lafiya. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Wayannan bayin Allah wanda su suka canji malam, suka je suke ƙoƙarin wato karɓo mutane, wanda na gani an karɓo mutane dama suna ta tsalle suna murna. To Allah ya ƙara ba su dama a ci gaba da wannan sulhu, a ci gaba da karɓar mutane. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya zaunar da wannan jiha ta mu lafiya. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.